To fa wata sabuwa yanzu-yanzun wasu 'yan ta'adda sun kai wani mummunan hari a ofishin 'yan sanda, inda suka kashe mutum huɗu sannan kuma suka yi garkuwa da mutum ɗaya. Kamar dai yadda wannan bawan Allah ya bayyana, ya ce lallai kafin su kashe waɗannan 'yan sanda sai da suka kama su dukkaninsu suka ɗaure hannunsu ta baya, sannan kuma suka saka su a cikin ofis ɗinsu, sannan suka banka mai wuta, sannan kuma suka tafi da mutum ɗaya. Wanda kowa ya san cewar lallai a ƙasar nan 'yan ta'adda suna kawo munanan hare-hare, wanda kuma 'yan ta'addan nan babu laifin da aka yi musu, tsabar zalunci ne kan sa suka yi irin waɗannan abubuwa. Sai dai ko da wani lokaci wannan hare-hare da suke kawowa, 'yan sanda su kama su, sojoji su kama, babu irin mutumin da ba sa kashewa. Ga shi dai bakin gwargwado kullum za ka ga sojojin Najeriya suna nan suna bin diddigi saƙo da lungu, duk inda suka ji labarin wani ɗan ta'adda wanda zai kawo mutane tashin hankali, lallai za ka ga sun kama shi. To amma maimakon a ce yanzu ta'addanci yana raguwa a ƙasar nan tamu Najeriya, a'a, kullum abun ƙaruwa yake yi. Wanda yanzu mutanen da 'yan sanda suka kama wanda suke gidan yari a halin yanzu masu addabar al'umma suna nan dubbannai ne, sama da 10,000 ko kuma in ce maka sama da 100,000 suna nan a gidajen yari a ƙasar nan, duka an rufe su. Wanda ni ina ganin yanzu waɗannan mutanen da suke gidan yari 'yan ta'adda, to ina ganin da za a sako su yanzu su dawo cikin al'umma, to fa ni ina ganin kila sai dai a yaƙin duniya na uku, domin fitinan da ake fama da yanzu wanda suke waje ma ta ishi mutane. To ina ga kuma yanzu a ce misali a sako na gidan yarin nan, to kaga ɓarnan za ta yi ta kenan. Kana gani duk ranar duniya ne sai asirin wasu sun tonu, kuma sai an kama su an kai su gidan yari an tsare su. Wasu kuma za ka gama wajen musayar wuta tsakanin sa jami'an tsaro ake kashe su kullum. Sai dai shi ɗan Najeriya matsalar da sha duk wani abu da ya shigo ƙasar tamu Najeriya, abin nan yana da kyau, abin nan bai da kyau, shi dai babu ruwansa. Shi dai in dai ana samun kuɗi, to shi ɗan Najeriya ya yarda zai shiga, zai kasada, zai shiga wannan abu. Kuma a ƙarshe da dama wajen haka mutanen mu suke rasa rayuwarsa, domin dama duk wanda ka gani ya ta'allaka akan cewar bari ya je ya sata, to lalle dama za ka ga mutum ne wanda yake rena kaɗan. Domin su kansu wayannan ɓarayi da ake gani dukkaninsu za ka ga suna da wata sana'a wadda suke samun kuɗi, amma menene raina sana'an suke, sai su ga cewar lalle wannan sana'a kafin su tara kuɗi abin zai ba su matsala, sai su ga cewar to ai gwanda su yi wannan harka na garkuwa da mutane, tunda a rana ɗaya suna ganin za su iya sace mutum a ba su miliyan 10 ko miliyan 20, wanda kuma su sun san wannan harka na garkuwa da mutane harka ce mai matuƙar matsala, harka ce kuma ta kasada, wanda ko da wani lokaci take yanke za ka iya kai wannan hari lalle a kashe ka ko kuma kai ka kashe. Kullum fa a cikin haka ake, tunda duk wanda ya shiga wannan harka na 'yan bindiga za ka ga lalle bai tsawon kwana. In dai za a kai har-hare da shi za a dinga zuwa, to take yanke ne za ka ga tsautsayi ya faɗa kan shi an kashe shi. Yanzu ko shi shugaban 'yan bindiga Bello Turji, dalilin da yasa ka ga ya daɗe har ya kai shekaru 10 ba a kashe shi ba, duk wani hari da ake zuwa a kai na ta'addanci Bello Turji baya zuwa, yaransa ne suke zuwa. Sannan shi kan shugaban 'yan bindiga Adamu Aliero za ka ga duk wani hari da ake zuwa a kai na ta'addanci shi ma baya zuwa, yaransa ne suke zuwa. Amma inda a ce yanzu su kansu suna zuwa, ni na tabbatar tuni da yanzu an kashe su, sai dai maganan wasu ba su ba. Sai shi shugaban 'yan bindiga Adamu Aliero akwai lokacin da aka zanta da shi inda ya ce lallai shi duk da ake kai har-hare bai taɓa zuwa ba, sai dai yaransa su kai wannan har-hare, inda ya ce lallai in an kamo soda ko ɗan banga ko ɗan sanda, ya ce to lallai shi ana kawo mashi ne kawai ya musu yankan rago, saboda shi dama ogansu ne a rashin imani. Duk da a kwanakin baya lallai ya fito kuru-kuru inda aka zo aka yi sulhu da shi, to amma kuma duk da wannan sulhu da shi da aka yi, lallai wannan harare da suke kaiwa na ta'addanci lallai ba su bari ba, har yanzu suna nan suna ci gaba da kai wannan harare na ta'addanci. Abin da zai baka haushi, wa'annan mutane duk wannan ta'addancin da suke fa su sun san wannan abin ba daidai ne ba, wanda kuma lallai ya kamata a ce lallai sun tuba sun bari, amma saboda tsabar taurin kai da mutanenmu suke da shi, sun san abin da suke lalle ba daidai ne ba, amma kuma ba za su iya bari ba har sai guri ya ƙure musu, an riga an kama mutum, daga ba sai ya zo dinga da ya sani cewa wannan abu da yake aikatawa lalle bai yi shi ba. Wannan kuma da na sani kiya ce, kamar yadda Bahaushe yake faɗa, lalle ita ba a ganin ta a baya take. Lalle tun kafin ka shiga da na sani, tunda kai ka san abin da kake lalle ba mai kyau ne ba, to ka tuba ka koma ga Allah, ka aje makamanka, kamar yadda sojoji suke kira da 'yan sanda ko da wani lokaci. In kai haka kaga shikenan ka zauna lafiya, ba ruwanka da duk wata matsala ta rayuwar nan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Tafiya da shi.
A lokacin da aka turo min wannan saƙon, an ce wanda aka sace ba gan shi ba har yanzu. Me muke ciki? Ga police gudana ana ba ma ministers. Wike kaɗai police na suke tare da shi, amma an turo polisawa guda huɗu su je su zauna a wannan division ɗin. Wani irin hauka ne wannan? Wai a hakan sai ka gan wani talaka ya je yana bibiya wayannan azalumai mutane kamar su Aminu J Town, wannan ɗan iskan danfo ne ko mai sunan shi. Duk wanda yanzu yake bibiyan, yake goye wannan gwamnatin, wallahi wallahi makiyanmu ne, makiyan al'umman Najeriya ne. Kuma ba mu da wani ja da baya akan maganan da muke. Idan har kana bibiyan wannan gwamnatin, to wallahi wallahi baka son al'umman Najeriya. Kowanne rana na kakkashe. Jiya an kashe Brigadier General.
In dai kana son gaskiya kuma da gaske ƙaunar arewa ce a ranka, to da kai zan maka bayanin da in dai da gaske kake zaka dawo rakiyar wayannan mutanen. Yau kwatsam sai muka tashi muka ga bidiyo Atiku Abubakar, Amaechi, Kwankwaso, Peter Obi da su Tambuwal da wasu manya-manya da muka sani a arewacin Najeriya sun fito kan titi a Abuja, sun tinkari ofis ɗin INEC da sunan suna zanga-zanga. Sai na a'a, abin da ya fara zuwa min shine, okay, zanga-zangan talaka sunanta ta'addanci, amma zanga-zangan 'yan siyasa wanda manyan ƙasa suka hada ita ta halatta kuma daidai ne. Idan ba ku manta ba, lokacin da Tinubu ya hau ya cire subsidy, al'umma sun fito sun yi maganganu, wasu sun riƙe kwali sun ce ba sa goyon baya. Cikin wayannan mutanen da ke zanga-zanga ban ga ko mutum ɗaya da ya ɗaga kwali domin halin da talakan Najeriya zai shiga ba. Me yasa? Saboda abin bai shafe su ba. Tinubu ba su ya taba ba, kai talaka ya taba. An zo an saka ma ƴan uwanmu bom a Tudun Biri, aka ce bisa kuskure ne. Muka dinga fitowa titi muna hayya hayya, muna maganganu, muna protest a social media. Kaf cikin wayannan mutanen babu uban da na gansa ya fito kan titi da kwali yana cewa a wa talakawan Tudun Biri adalci. Dalilin shine bai shafe shi ba, talaka ya shafa, Tinubu bai taba sa ba. Kwanan nan an yi wata zanga-zanga wanda har aka iba yara daga jihar Kano aka kai su birnin tarayya Abuja, wai sun fito zanga-zanga za su tada hankali, wanda yaran nan sun ɗauki tsawon watanni a hannun jami'an tsaro kafin su Barista Hamza Nuhu Dantani, Allah ya saka mata alkhairi, suka yi abin da suka yi da jagorancin gwamnan jihar Kano suka karɓo mutanen nan. Jama'a, a lokacin ban ga Atiku ba, ban ga Peter Obi ba, ban ga Kwankwaso ba, ban ga Amaechi ba a fitowa a ta yan arewacin Najeriya zanga-zanga duba da halin kuncin da suke ciki. Me yasa? Saboda wannan abin talaka ya shafa, bai shafe su ba. Amma yau da Tinubu ya taba su, kun gansa a titi da wasu bara gurbin talakawa wanda su aka biya kuɗi, muka gani sun kwana a gun convention. Yau ga su an ƙara biyan su, suna bin bayan azzalumai, wai suna maganan a musu adalci. Zanga-zangar talaka ita ta'addanci ne, amma zanga-zangar su Peter Obi zanga-zanga ce da ta halatta. Idan za ku farka, ku farka. Siyasa kasuwar buƙata ne. Waɗannan mutanen ba masu ƙaunar ku ba ne, ba masu ƙaunar jihar ku ba ne, ba don ku suke yi ba. Sun fito zanga-zanga ne domin biyan tasu buƙatar. Me yasa lokacin da ku talakawa kuke fitowa zanga-zanga kuke cewa a muku adalci, ake harba muku bomb, ana harba muku tear gas, ana cutan ku, babu dan tsinanniyan da a cikin su ya riƙe kwali ya ce a muku adalci? Amma yau saboda biyan bukatan su ne sun ƙara ɗiban bara gurbi cikin talakawa, an biya ku, kun hau kan titi kuna ihu a musu adalci iya su. Ku sani da karen da suka samu adalcin dan durin uwar ku ba wanda ya isa ya ƙara tunkaran inda suke. Kun zama karnukan su kenan. Idan za ku waye, ku waye. Idan za ku farka, ku farka. Wa'annan mutanen ba don ku suke ba, kasuwa ce ta buƙata. Wannan dimokuraɗiyyar da kuke ihun a tabbatar da ita, da ita ake cutan ku tunda aka daina mulkin soja har zuwa yau. Ku gaya min, dimokuraɗiyyar nan uwar me ta amfana talakan arewacin Najeriya banda saka a masifa da take yi?